Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Duk wanda ya tsayar da sallan farilla, yake nafila, yake kuma tsayuwar dare, kuma sannan yana azzakar, to zuciyarsa za ta koyi gaskiya da kuma amana. Sannan baya kwana da kowa kuma baya tashi da kowa. To ta yaya makircin masu makirci zai ci masa? Don haka wannan ɗabi'un girma ne, sai mun fara raba shi da su tukunna. Yanzu ba mu ne za mu fara rigima da shi ba tukunna, za mu rikita shi ne, sannan kuma mu haɗa shi gaba da kuma masoyansa. Kai kuma na yi maka alkawarin rabin rayuwar Hajiya Nafisa zai tabbata a gare ka.
Ranki daɗe, ta yaya wayannan abubuwan da kika lissafa za su kasance?
Ka jira ka ga yadda salon zai canja, Malam Jibrin.
Ke ka ji wani renin hankali. Ta mai da mu kamar wasu ƙananan yara, kullum bauta musu miki, amma babu wani ci gaba. Ta yaya za a ce wai rabin rayuwar Hajiya Nafisa zan mallake shi, ta yaya?
Idan kana so mana za ka iya mallaka.
Abida, kar ku manta, har yanzu fa kimata bata gada dawowa a cikin zuciyarta ba. To ta yaya haka za ta faru?
Haba yallaɓai. Idan Hajiya Sara ce ta faɗi haka, ai za ta iya. Kai kace ta ce mana kai ne ka saci kuɗin a zahiri, amma a baɗini ba kai ne ka sata ba. To tunda ta goge wancan al'amarin, ai wannan ba zai ba ta wahala ba.
Tabbas wannan ba ƙaramin aiki ba ne, amma ka sa a ranka za ka mallaki rabin rayuwarta.
Abida, ban manta ba, amma ina so ku sani wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Yayin da wannan ma'aikata za ta zama taka, ni kuma ni da na kowa za ka ƙara mana matsayi a cikin wannan ma'aikata.
Wannan bayanin naki yayi daidai, ni kuma zan taimaka ta ko'ina.
Na ba ku dama.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo
So, assalamu alaikum jama'a.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba wani abu ne ya sa muka tara ku a nan illa iyaka mai muku murna da dawowa bakin aiki. Sannan Hajiya Nafisa ta ce a gaya muku salon ku yayi matuƙar burge ta kan yadda kuka dage akan za ku taimaki gaskiya. Kuma gashi tsayuwar ku kan cewa sai an cura a sosai wuri ɗaya ya samu nasara. Don haka sakamakon cimma yarjejeniyar da aka yi da Umar Hashim kan cura a sosai, yanzu an cure.
Gaskiya ne, shi yasa muke yin Hajiya Nafisa ta gaya ma. Allah ya ƙara ki.
Sannan kuma Hajiya Nafisa ta ce an ƙara ma kowane ƙaramin aikaci albashi da ke cikin wannan ma'aikatar kaso 1/3 akan abin da yake ɗauka.
Gaskiya ne. Sai yanzu na ji ina ƙaunarta. Ko ba haka ba ne, abokina? Yau suka huta.
Sannan abu na uku, wanda aka sauke akan mukamansu ba tare da ka'ida ba, an maida musu mukamansu, kamar su Ali Ibrahim Baɗayaji da su sel manaja, kowa ya dawo bakin aikinsa. Sannan Hajiya Nafisa ta ce a faɗa muku akwai sabon tsare-tsare da aka kawo a cikin wannan ma'aikata wanda kowane ƙaramin ma'aikaci zai mallaki mahallinsa na kansa.
Gaskiya ne, shi yasa muke yin Hajiya Nafisa ku gaya ma. Allah ya ƙara ki. Ko mu sa ta ya gaya ma. Harkoki sun yi. Ha? Eh dai ka bari goyi.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Da alama kimata da darajata ta dawa idan ma'aikata. Sai yanzu ne na fahimci dalilin da ya sa Umar Hashim yake nasara a kanmu.
Ba alama ba ce. Kimar ki ta dawo. Yanzu haka kina da kima da daraja a idon ma'aikata. Sai dai kuma akwai sauran aiki.
Menene ya saura kuma?
Wajibi ne mu sauya dokokin da yake cikin babban ma'aikata. Muddin muna son burinmu ya cika.
Ta yaya za mu iya yin wannan babban aikin mai matuƙar wahalar gaske?
Tabbas akwai wahala, amma kuma idan muka haɗa hannayenmu za mu rutsa wannan tsarin na mai girma Matawalle.
Ina sauraron ki.
A ɗauki tukunyar dambu a ɗora ta akan ta dambu, wannan ba laifi ba ne. Amma kuma a ɗauki tukunyar ture a ɗora ta akan ta alkaki, wannan kuma ba zai yiwu ba.
Ki fito fili ki fahimtar da ni mana.
Ki gaya mai girma Matawalle kin fasa auren MD.
Ta yaya zan iya tarar mai girma Matawalle na masa wannan magana bayan kin san cewar shi magana ɗaya yake yi?
A wannan lokacin zai canja. Za mu sa shi ya magana guda biyu. Za mu sa shi ya ba mu dama canza duk tsarin da yake cikin babban ma'aikata.
Me ya baki ƙwarin gwiwar yin haka?
Abu guda ɗaya ne ya bani wannan ƙwarin gwiwa. Wato idan kika cikin fasa auren MD, yanzu Umar Hashim zaki aura.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum, Baɗa Yaji.
Wa alaikum assalam.
Ina taya ka murna ƙwarai da gaske akan kujerarka ta aiki da ta dawo.
To ina godiya, Malam Sale. Ina godiya matuƙa wallahi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ah, Jamila, ai ɗazu ina ganin ki a wajen taro nake ayyana cewa nake cewa to Jamila ta da bakin aiki kenan.
To ya zan yi tunda Umar Hashim ya ce in da bakin aiki?
Ai gwara da kika dawo.
To amma kuma me kuka fahimta dangane da wannan taron da aka yi?
Ni abin da nake ayyana a raina ko Hajiya Nafisa ta sadu da ni.
Ni fa zuciyata gaskiya ba ta yarda da wannan sabon tsarin da Hajiya Nafisa ta kawo ba.
To me kake kokonto?
Yanzu kai baka tunanin wannan sabon ƙarin albashin da Hajiya ta yi akan ƙananan ma'aikata, baka tunanin cewa wani sabon tugu ne take shiryawa?
Amma ni ina kaddara cewa ladama ce ta shige ta.
Ba nadama ba ce ba. Abin da Sale ya faɗa gaskiya ne, wannan wani sabon tugu ne ake shirin kullawa.
Gaskiya ne.
Akwai ƙura.
Sosai ma kuwa.
Biri yayi kama da mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shin ranka ya daɗe, ka fahimci abin da na fahimta kuwa?
Bismillah, zauna mana sai mu magana ko? Wani abu ne wanda kika fahimta wanda ni ban fahimce shi ba?
Wannan sabon tsarin da Hajiya Nafisa ta zo da shi, gaskiya akwai makirci a cikinsa. Saboda zuciyata bata amince cewa za ta yi hakan ne don ta taimaki talakawan da ke aiki a wannan ma'aikatar ba.
Wannan zato ne mara kyau. Ni tunanin wannan abun alkhairi ne. Saboda haka sai abin ya zama mana alkhairi a tattare da mu. Kin gane? Shin kin shirya zaki aure a nan kusa? Me yasa kike tunani? Ki gaya min kawai mana.
Ko da ma a ce ni na shirya, da yiwuwar wanda nake so shi bai shirya ba. Hakan yasa bana kawo shi a nan kusa.
Lallai ko wannan kowane ne idan na san shi zan yi masa hukunci mai tsanani.
Shi kaɗai zaka yankewa ko mu biyu ni da shi?
Dukan ku zan haɗa muku hukunci.
To kai ne.
Ko? To na fi da ke a matsayin matar da zan aura.
Da gaske kake zaka aure ni?
Insha Allah.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilas daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. In dai idanuna guda biyu ne, to daga haka Ubangiji ka gama yi mini komai.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zaki je?
Ba shiga na zuwa makara ba? Zan je wajen Umar ne, ina da magana da shi.
In ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Kano, wannan cibiya ta Alhikima, kamar ina kuka saba sauraron ta a kafafen sadarwa na cikin garin Kano, musamman Rediyo Dala, Da ma Guarantee FM. Wannan cibiya tana mai wa al'ummar jihar Kano albishir. Ta ƙirƙiro sabbin magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa marasa lafiya wajen yin amfani da magani. Wannan cibiya ta Alhikima a nan cikin garin Kano cibiya ce wacce Allah ya sa albarka a hannunta, ta yadda al'umma da dama idan muka ɗau magani muka ba su, Allah yake shiga cikin lamarin, suke samun sauƙi kuma suke samun waraka akan matsalolinsu. Cibiyar Alhikima ta ƙirƙiro waɗannan magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa al'umma wajen yaƙan cututtuka na cikin jini, na cikin ƙashi da ma cututtukan sanyi da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima mun yi babban ofis a nan jihar Kano a unguwar Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Cibiyar Alhikima cibiya ce mai ɗaukar nauyin aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ka kira wannan lamba waya kai tsaye domin ka faɗi matsalarka ko jinyarka ko larurarka. A nan nake cewa Kanawan Dabo, cibiyar Alhikima tana godiya.
Al'amura suna neman sauyawa yayin da ƙananan ma'aikata suke tunanin Hajiya Nafisa tsakani da Allah ta fito musu da tsare-tsaren nan.
Ai na faɗa miki, in dai Hajiya Sara tana raye, babu abin da zai canza.
Kana tunanin wannan sabon salon tsarin Hajiya Sara ne?
PA, me yasa sau da yawa kike tambaya ta abin da kika sani?
Saboda ina ƙara samun wani haske ne daga gare ka. Shi yasa.
Za ki yi mamakin ranar da za a waye gari an kore mu daga ma'aikatan nan.
Wannan wani irin mummunan fata kake mana ne?
Ai ke ce mace ta farko da za a fara sheƙewa kafin kowa.
Sai dai kai a kore ka, amma ni ba zan koro ba.
Saboda duk munafiki baya ƙarko.
Kar ka ƙara ce min munafuka.
Ba fa na ce PA munafuka ba ce, cewa ne duk munafiki baya ƙarko, kuma wutar munafiki.
MD, wai me ka taka ne kake neman rigima da ni? Kana so ka tunzura ni ko? Don ka ji wani abu daga bakina? To ka sani a cikin komata kake.
Na tunzura ta, ka sa ido a kanta sosai.
A an gama, ranka ya daɗe.
Okay, thank you.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Shamad rice. Shinkafa mai inganci. A dafe ga auki, a baki ga daɗi. A sashi a motar Musa, ki same ni a ofis.
To ranki ya daɗe. Ku ɗauko mu je.
Wallahi sai na sheƙe ki kafin ki sheƙe ni fiye. Baki san waye MD ba.
Babu shakka in har dai mai girma Matawalle wa Hajiya Sara kishiya, to alkiyaman mu ta tsaya, don akwai abubuwa da yawa da suke a ɓoye da za su bayyana. Ba iya Hajiya Sara ba ce kawai a cikin matsala, har da mu ma muna cikin matsala ba. Kai, anya.
Yaushe ka fara dogon tunani haka ne, Malam Iro?
Ba na son fasa ido ba. Me kuma?
Ka buɗe mota, za a sa kaya. Ka rufe.
Me? Jimana, wai me yake faruwa ne?
Da aka yi mai.
Sa Hajiya Sara ta sa wannan yarinya a cikin tsarin nan ba wallahi.
Malam, ka tsayar da ni fa.
Eh? To, je ki.
Ka ajiye abin da yake ranka, muddin ka fitar da shi, to gobarar da za ta tashi kai za ta fara ƙonewa.
Ya ake wannan yarinya ta san abin da yake raina? Kai, ko dai raina min hankali take wannan yarinyar. Kai, ya ne?
Da yawan mutane idan suka samu wata nasara ko kuma ɗaukaka, sai su yi tunanin ruwa ta sha gare su.
Me kike nufi kenan?
Ina nufin don mun samu wannan nasarar, to ba bacci za mu yi. Ya kamata mu ƙara zage dantse domin yi wa Allah godiya. Kuma ƙara ƙaimi a bisa abin da muka riƙe na gaskiya da amana. Ina da tabbacin wa'annan mutanen ba saduda suka yi, salon yaƙi suka canja.
Lallai kan ba za mu yi bacci ba, kuma ba za mu yi sakaci da addu'a ba. Saboda Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a ita ce takobin mumini. Wannan ita ce shinkafar Shamad Rice, wanda al'umma suke rigen geto wajen sayanta domin sauƙinta da kuma ingancinta a wajen dafuwa. To amma kwastomomi da yawa suna kiran waya da dama suna cewa ba san inda su same ta ba.
To ai guraren da su same ta gurare ne masu sauƙi kuma masu sauƙi a wajen kwatance. Kamar Adamawa, bakin kogi. Kamar a Abuja, Garkiyar Ultra Modern Market, B37. A Lagos kuma, Ijeshe Todo Shop 103 Block. A Kano kuma, 'Yan Kaba, Walin Ganye Close, Kano State. A lambobin kuma da za ku same su 081 48 17 17 16.
Shamad Rice.
Shinkafa mai inganci.
Salma, akwai wata gobara da take shirin tashi a cikin gidan nan, kuma da yiwuwar za ta kawo sauyi a cikin gidan nan.
Wannan wace iriyar gobara ce?
Ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba, za ki gani da idonki.
Akwai bacci guda uku wadda Allah baya son su, haka akwai dariya guda uku wacce ita ma Allah baya so. Na farko shi da bacci bayan sallah asuba. Abinda aka fi so a lokacin shine wasabbihuhu bukratan wa asila, wato kai ta ambatan Allah har sai rana ta fito. Misali, Annabi alaihi salam ya taɓa wuce yarsa sanyin idanun Sayyida Fadima salamullahi alaiha tana bacci bayan sallah asuba, sai ya tashe ta ya ce, ya Allah yana raban alkhairi, ke kuma kina bacci. Bacci na biyu shine bacci kafin sallar isha'i, wato bayan an yi sallar magriba kuma mutum ya bacci shi ba a so. Na uku shine bacci a cikin sallah. Dariya guda uku kuma wacce ba a so, na farko shine dariya lokacin jana'iza, da kuma dariya A makabarta, sai kuma dariya a cikin majalisin zikiri inda ake ambatan Allah. Abinda aka fi so duka wannan shine zubar hawaye ba na gagabniya ba. Allah ya ba mu dacewa.
Kullum malamai suna wa'azi, amma sam zuciyoyin al'umma ba sa ɗauka. Me yasa hakan?
Raunin imani shine yasa. So da yawa ko ni kaina akwai abubuwan da nake so na ga na daina, amma sun ƙi su rabu da ni.
To wannan shine matsala. Kin ga Talatu, idan kina so za ki rabu da abu kowane iri ne, za ki iya rabuwa da shi kuma cikin sauƙi.
To ta yaya kenan?
Ta hanyar nisantar gurin da ake aikata abun. Kuma ina so in gaya miki wata magana, mai girma Matawalla zai ƙara aure.
Ke a ina kika ji wannan labarin?
Idan lokaci yayi, kya ji.
Sannu fitowa.
Sannu fitowa. Ki fita ki je ki aikin da na sa ki dazu. To. Ke kuma ki koma ciki. Don yanzu mai girma Matawalle zai fito.
An gama na shi shi.
Barka dai. Ina Nafisa?
Tana ciki.
Ya jikin nata?
Ta warware sosai. Da yanzu haka ma tana shirin koma bakin aikin ta gobe.
A'a, ta bari ba yanzu ba. Ta bari bayan kwana 2 ta ƙara warwarewa, sannan ta koma. Ki je ki taho min da ita yanzu.
To shikenan, Allah ya taimake ka.
Sannan kuma ga wani albishir da zan ma. Ni ma zan ƙara.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gabatar muku da wani bawan Allah mai suna Alhaji Gambo Sarkin Aska da ke Enugu State a cikin Artisan Market. Wannan bawan Allah, Allah ya hore masa baiwa ta bada magunguna da laƙaninnika kala-kala, kama daga ciwon jiki, ciwon mara, ciwo da duk ya shafi dai mutum ɗan adam ko mace ko namiji. Wannan bawan Allah yana bada taimako kala-kala. Wannan bawan Allah Alhaji Gambo Sarkin Aska yana nan a cikin Artisan Market da ke Enugu State. Sannan idan kana buƙatar ƙarin bayani, akwai lambobi da zaka kirawo kamar haka. Haka. Duk waɗannan lambobin idan ka kirawo shi zaka iya samun shi, kuma duk inda kake komai nisan gari ko ba a cikin ƙasar Najeriya kake ba, za a iya kai maka magani ko kuma za ka iya kiransa ta wannan wayar a taimake ka. Yana nan a cikin Artisan Market da ke cikin garin Enugu State. Alhaji Gambo Sarkin Aska. Ba zan ce muku komai ba sai kun haɗu shi, domin yana ba da taimako kala-kala irin wanda kuka sani da ma irin wanda ba ku sani ba. Sunan shi Alhaji Gambo Sarkin Aska, yana nan a cikin Artisan Market da ke garin Enugu State. Idan kuna buƙata ku kira wannan lamba ko kuma ku kira wannan lamba domin samun shi kai tsaye domin ƙarin bayani. Muna kira ku zo domin ku sadu da Alhaji Gambo Sarkin Aska da ke Artisan Market, garin Enugu State.
Domin samun warakar ku. Mun gode.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Sunana Abubakar Bashir Mai Shadda. Ga wani sako na musamman a gare ku.
Limdos Textile da ke number 1 Sa'adi 'Yan Masa Plaza, kusa da masallacin Isa Zakiru, Jega, Kebbi State.
Muna sai da shaddoji kala-kala kamar irin su buwa, gezna da ma ƙananan shaddoji kala-kala.
Muna sai da atamfofi kamar irin su Super Holland, Chigambi, Mai Gold, Wax da dai sauransu.
Sannan muna da yadiddika kala-kala kamar irin su Filtex, Ambassador, London, kai har ma da yadin kufta.
Indian, Chairman, Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka.
07062260070 ko kuma 07043919732, 08086131641.
Iyan yara ya iye, iyan yara ya iye. Ku taso na ce mu je, ku taso mu je mu je, mu je kasuwar gari. Limidos Textile mutane sai kun taho, am of quality akwai kaya masu kyau. Limidos Textile ku ne dai kasuwa, kayan ku da quality. Limidos Textile sun yi fice malam. Eh, Limidos Textile. Mu je mu gano kamfani. Eh, Limidos Textile. Irin na adon zamani. Eh, Limidos Textile. Da sun yi fice. Eh, Limidos Textile. Limidos Textile. Limidos Textile. Idan shaddoji kuke buƙata maza zo mu je. Akwai su iri dai daban-daban kayan zamani. Ga me neman sari ka zo mu raka kaiwa. A tamfar Limidos akwai rahusa ba baiwa. Rahusa ga sauƙi akwai inganci kayan su kwai na Dubai kunga. Mu je mu gano kaya. A Limidos Textile ashe sun yi fice ƙwarai. Shaddoji ga gezina. A Limidos Textile akwai yadiddika. A Limidos Textile a tamfofi ma haka. A Limidos Textile da leshi mai tsari. A Limidos Textile material mai kyau. A Limidos Textile. A Limidos Textile. A Limidos Textile. Wurare mai dama akwai su kuna jina. Mu je birnin Kebbi cikin Jega suna na. A sabon garin Jega shagon su yana na. Da shagon sa anan ma ai sun yi fice lallai. Muhammad Dodo Sitir da birnin Jega.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta. Kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Investment SBK Textile.